Abu Talib, annabi ya ce la ilaha illallah din kawai, ba ma Muhammadu Rasulullah, a'a, la ilaha illallah kalimatun hajjuka bi indallah. Yace bal ala millati Abdul Muttalib, bal ala millati, a'a, yana nan a addinin mahaifin shi Abdul Muttalib, addinin kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane suna kutsawa cikin abin da ba su san wallahi wannan matsala wallahi za ta kai wa'yansu jahannama. Wallahi in ya kasance kai a addini ba ka iya fuskantan ka ji gaskiya komai ɗacinta, in ya kasance ba ka iya fuskantan gaskiya komai ɗacinta, wai a'a sai yadda kake so, to kai ka kulle wa kanka shiga aljanna. Domin hanyar aljanna ɗaci gare ta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala la ilaha illallah khalisan mukhlisan dakhala aljanna. Ba ƙaramin kalma ba ne, domin wa ma kana aktharuhum wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Wallahi kaso mushriki, in kaso mushriki to kayi baran-baran da Ubangiji. In kai wala'i da mushriki, wallahi kayi baran-baran da Ubangiji, wallahi ba za ka shiga aljanna ba. Wannan mushrikin nan kuma kowane ne, inda ya bayyana mushriki ne kuma ka so shi, nan ba kana son shi don kusantan ka ko kusantan shi da wani ba, a'a, a wai ka rena ubangijin da Allah ya rena ka ne ka rena. Babin shirki, wai ka sassafta ma wani mushriki, wai ka sassafta Allah ka rena. Annabawa suna barranta daga uwayensu in sun san mushrikai ne. Haka ake so kai ma in ka san mahaifinka ko mahaifiyarka ko ɗanka mushriki ne, kame ka barranta gare shi. Akwai a cikin sahabbai wanda ya kashe mahaifin shi domin yana tare da mushrikai. Shine ainihin alfurqan, shine ainihin fasil bainal islam wal kufur. Amma duk sauran abubuwa, duk wani laifinka, har in ka zo da la ilaha illallah kawai, an maka alkawalin Allah ya ce zai yafe ma shigar da kai ne. Amma la ilaha illallah ta hakikinta shine abin da ya fi wahala. Wala yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum. Sai na gane ashe har yanzu mutane mushrikai ne mafi yawa. Me mafi yawan su? Domin ba sa kiyayya da shirki, ba sa kiyayya da shirki. Ba sa kiyayya da shirki. A watif sai ɗauki mutane su mance da maganar shirki. Maganar shirki wasa ne. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah ya gaya mana, ya maimaita, in dai shirki ne fa bana gafarta shi fa. Ya maimaita duk da haka kuma ku doge, ku doge, ku doge. A gaya muku wannan shirki ne, wannan ku bari. Matsala ce wanda yake tsoro zai kama ka, tsoro ce za ta kama ka in cewa har in haka zai kasance, in mutum ya yi shirki babu wani makhluki, la mala'ika wala annabawa wala salihai wala shuhada, babu wanda zai tunkari Allah game da wani inda mushriki ne. Ai tsoro za ka ji, ba maganan karewa za ka yi ba, ba maganan karewa ba. To ya za a yi Allah ba zai halaka al'umma ba? Ba ta san ma bambancin musulunci da kafirci ba, ba ta sani ba. Sallaka ya Allah ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Annabawa ne, wa min abaihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wa shrabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim, dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi. Walau ashraku La habita anhum ma kanu ya'malu. Wa ya jero maka annabawa, ya ce uwayensu min zurriyatihim. In kai zurriyan annabi ne, har abada risala ta zo maka. Dan kaiwa, dan kai zurriyan annabawa ne, yanda Allah Qur'ani ya faɗa cikin Qur'ani. Baka da hujja. Mutane su bi su ruɗe a banza, abu da malamai sun yi ijma'i a kai. Ko ka taba jin wani yaji, ko kun taba jin muna ana addu'a nan an ce istaghfiru li fulan, ko a ambaci shi a ce radiyallahu anhu, ko kun taba ji? Ai abu ne mahkum, an riga an kada duk malaman duniya fa. Sai amma dan jahilci ya shigo cikin Najeriya, dan shirki ya shigo cikin Najeriya. Na ji an ce Sultan ya yi magana kan wannan ƙadiyya. Sultan kada ya ɓata, ƙarya ne ko? To kada ma ya ɓata. Na ce kowa ya shiru, shine fatawan. Kowa ya yi shiru ga wannan matsala. Amma me? Ba ruwanka da ambatan uwayen annabi suna wuta ko ba sa wuta, ba ruwanka. Amma abin da yake akwai ruwanka shine kada ka yi musu istighfari, kada ka yi musu addu'a, wannan wajibi ne. Wanda ya yi musu kuma in limami ne ba a sallah tare da shi, domin mushriki ne. Babin shirk wasa ne. Da ya kashe uba. Kuma Allah da zai fara buga wannan misali sai buga da khairun nas, Khalilullah.
Ma kana istighfaru Ibrahim.
Khalilullah ya fara da shi don ya jaraba su, kuma ya nuna muna ba wasa yake yi ba da shirki. Ba son ka ba ne, laysa bi amaniyikum wala amani ahlul kitab, ba amaniya ba ne. Saboda haka in ka san abu ya bayyana shirkin mutane, to kada ka so su, kada ka nema musu istighfari, kuma kada ka yi mujadala don kare su. Duk wannan wanda ya wannan abu mushriki ne. Allah ya tsare mu daga shirki.